صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، يوم سورارو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara mika dukkan dangin yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda a cikin ikon shi da ƙaddarawar shi ya sake haɗa fuskokinmu a wannan yammaci na ranar Asabar 26 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 22 ga watan goma shekara ta 2022 miladiya. Wannan masallaci mai tarin albarka wanda muke haɗuwa mu faɗakar da junan mu a cikin wannan littafi na Fathul Majid, wanda sharhi ne na Kitabut Tauhid. Allah subhanahu wataala muke roƙo abin da za mu karanta ya amfanar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi, ya ba mu kuma ikon isar da shi ga zuwa 'yan uwanmu. Muna shafi na 238. Mun gama magana Shekul Islam bin Taimiyya dangane da masu riƙon kabarurrukan bayan Allah a matsayin wajen bauta, ko kuma ya zama cewa sun riƙa bauta wa ma abin da ke ciki, wanda shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin hakan, domin da kaɗan da kaɗan tun ana zuwa a yi sallah a wajen, sai a ga cewa ai kabarin ma in an roƙe shi zai ba da abin da ake da buƙata ko zai biya buƙatu wanda ɗan adam yake da buƙata, wanda kuma ba mai biyan su sai Allah subhanahu wa ta'ala. To a taƙaice babin abin da yake ma magana kenan, domin ya zo ne yana magana akan kausasawa da kuma kyamatar da bautar Allah subhanahu wa ta'ala wajen kabarin bawa nagari. Ka riƙa bautar Allah a wajen kabarin bawa nagari, hakan haramun ne, babu kyau. To ina kuma ta har ya kai ka ga ka bautawa wanda yake cikin wannan kabari din. Za mu tashi a hadisin Nana Aisha radiyallahu anha can ƙasan shafin. Qawluhu wa lahuma anha, an Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa lamma nazala ko lamma nuzila, kamar yadda za mu gani a shari, bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajihi. Lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ajalin shi ya zo, sai ya kasance yatrahu khamisatan ala wajihi, akwai wani wata riga ko wani bargo haka yana ɗorawa a fuskar shi. Fa'iza tamma, idan abin ya ishe shi, ran shi ya ɓaci, ya tsanani, sai ya buɗe fuskar shi. Faƙala wa huwa kadhalik, yana faɗan haka yana cikin wannan yanayi, la'natullahi alal Yahudi wan nasara, ma'ana tsinuwar Allah ta tabbata akan Yahudu da Nasara. Me yasa ya faɗi haka? Shine ya faɗi dalili: ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙe kabarurrukan annabawansu wajen bauta. Abin da yasa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nisanta su daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yuhadhdhiru ma sana'u, yana mai tsoratarwa dangane da abin da suka aikata. Domin idan zama cewa Annabi sallallahu yana tsinewa Yahudu da Nasara akan abin da suka yi, kenan yana kyamatar da hakan ne ga al'ummar shi. Ghaira annahu khashiya walaula dhalika abraza qabrahu, da ba don haka ba da an ɗan ɗaga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ghaira annahu khashiya an yuttakhadha masjidan, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron ya zama cewa an riƙi wannan kabarin nashi wajen bauta, ko an riƙe shi ya zama masallaci. Malamin shari yake cewa walahu ma ai al-Bukhari wa Muslim, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito dai daga wannan hadisi din. Wa huwa yughni an qawlihi fi akhirih akhrajahu, ta yadda ba daga ƙarshe sai ya ce rawahu al-Bukhari da Muslim ba, ko Bukhari da Muslim sun fitar da shi a cikin littafin shi. Dan ya ce walahuma yana nufin su ne dai suka rawaito wannan hadisin. Qawluhu lamma nazala, mana lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ajalin shi ya zo, ai huwa bi dhammin nun, da aka ce nuzila, Ba kamar yadda aka rubuta ban, kun duba wasalin za ku ga nazala aka sa, amma asalin shi wa bi dhammin nun mabni lil majhul ne wa kasri zai, kuma zai din kasra ne da ita. Ai lamma nazala bihi malakul maut, yayin da mala'ikan mutuwa ya sako mai. Kuma shi mala'ikan mutuwa sunan shi yadda ya tabbata kenan malakul maut, ba kamar yadda wasu suke cewa Azra'ilu ba shine mala'ikan mutuwa. A'a, shine wannan sunan shi wanda ya tabbata, malakul maut. Wal mala'ikatul kiram alaihimus salam, da kuma mala'iku masu daraja waɗanda suka zo ɗaukar ran Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kuma wannan gabar, kowa in za a ɗauki ran shi akwai mala'ikun da suke tare da mala'ikan mutuwa, shi wanda zai ɗauki rai ɗin, imma mutumin kirki imma mutumin banza. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya mana bayanin su a cikin suratul Nazi'at, inda Allah subhanahu ta'ala yake faɗa mana wan nazi'ati gharqa. Allah subhanahu ta'ala yana rantsuwa da mala'iku masu ɗaukar rai na kafirai waɗanda suke fizga. Wan nazi'ati ma'ana ka ja abu da ƙarfi, yadda malaman tafsiri suke kwatantawa kamar ka samu ƙugiya ka cakale ta da ka cakali ko kamar da yadda zaka kamo kifi da ƙugiya ka sa, wacce ita ba wai kai ɗaya ne da ita ba, da yawa in aka sa in aka shigo sai a fusgo da ƙarfi. Haka ake ɗaukar ran kafiri da waɗanda suke ‘yan wuta, Allah ya tsare mu. To shi Allah subhanahu ta'ala yake saboda irin yanayin da za su shiga da azabar da za su shiga yake rantsuwa da wannan yanayi ɗin domin mutum ya shiga taitayin shi kada ma ya tsinci kanshi a irin wannan gaba. Wannazi'ati gharqa, sannan ya sake rantsuwa da wannashitati nashta, wasu mala'iku su ma waɗanda su kuma akasin waɗancan ne, su kuma su ne masu ɗaukar ran muminai, Allah ka sanya mu daga ciki, da su ɗauka cikin nishaɗi ba tare da irin wancan kakaki da ƙaraji na azaba ba, wanda wasu idan mutuwarsu ta zo za ka ga wasu sai dai a kulle ɗaki ma a ƙyale su saboda bige-bige da hauragiya da suke yi, yanayin tsananin ɗaukar azabar rai da ake musu. To da haka waɗannan mala'iku su ne suka sauka. To lokacin da Annabi sallam ya zo wannan gargara, shine ya zama cewa tafiqa ai bi kasril fa, akwai mayafin shi wanda ya kasance ya rufe fuskar shi ya kuma ɗaga. Sai qawluhu khamisatan ay bi fatil mujama wa sadil mana kisa'un lahu a'lam, yani mayafi ne irin wanda ake mai layi layi. Yawancin shi a wannan zamanin irin mayafin yana zuwa daga ƙasar Yemen ne, daga Yemen su suke saƙa irin wannan wanda zaka gan shi da layi layi. Qawluhu fa iza tamma biha kashafaha ay an wajihi, sai ya rufe fuskar shi sai ya daga saboda ya shiga damuwa, musamman yadda ya zama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai matuƙar tausayi ga al'ummar shi, kuma gashi har zai tafi akwai waɗanda ba su musulunta ba, ba su yi imani ba. In akwai wani abu da zai ɓata mai da wani daga cikin abubuwan da zai sa ya shiga damuwa. Amma annabawa suna da menene matsayi na duk sanda za a ɗauki ransu sai an ba su zaɓi, shin za ku tafi ko za ku ci gaba da zama a wannan duniya ɗin. To ba yadda za a yi kasan Allah subhanahu wataala, ka san daɗin da ke wajen Allah, a baka zaɓi za ka tafi wajen Allah kuma ka tsaya ka raba ɗaya biyu. Tunda za ka ga ko wanda yake duniya ma yake jin tsoron mutuwa, yawanci wanda shi kanshi bai yadda da kanshi ba, bai yadda da bautar da yake yi ba, bai yadda da alaƙar shi da ubangijin shi ba, yana jin cewa akwai rauni. To shi yasa za ka ga mutane da yawa suna jin tsoron mutuwa. Allah subhanahu wataala ka sa mu samu maganin mutuwa, yadda zai zama mutum ya aiki na ƙwarai ya isa zuwa ga Allah subhanahu wataala lamun lafiya. Qawluhu, fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, ma'ana la'anar Allah ta tabbata akan Yahudu da Nasara. Wacce ita la'ana shine a nisanta mutum daga rahamar Allah subhanahu wata'ala. Allah kakka samu daga cikin waɗannan. Ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid, sun yi riƙe kabarurrukan annabawansu kamar wajen bauta. Yubayyin Annabi sallallahu yana bayani anna man fa'ala misla dhalik, cewa duk wanda ya aikata irin aika aikar da suka aikata, halla alaihi min la'anati ma halla ala Yahudi wan nasara, to wannan tsinuwar da ta faru ga Yahudi da Nasara, to shi ma in ya kwatanta irin wannan abin to zai tsinci kanshi.
So irin wannan abun sai ka kasa gane mutane, a'a ce musu aka yi waɗannan hadisan ba su inganta ba ne, a'a san zuciya ne, a'a tsabaragen jahilci ne ba su iso wannan koya ne. Mutum wannan abun an gaya maka ka daina bautar Allah a wajen bawa na gari. To ba ma maganar bautar Allah ba, wasu yanzu suka je gaba ɗaya na cikin gabarin suke bautawa. So bala'in ya kai bala'i, mutum sai ka rasa ina hankalin mutum ya tafi. Allah ka shiryar da mu da su ga baki ɗaya. Da haka ƙauluhu, faɗin wannan kalmar da ta zo a cikin wannan hadisi, yuhadhdhiru ma sana'u adh-dhahir, wannan kalmar ta zo a cikin siga na hadisin na Aisha wanda idraji ne aka shigar da shi. Anna hada min kalami Aisha, a zahiri wannan daga zancen Aisha ne, ita wacce ta rawaito wannan hadisi din, radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Li'annaha fahimat min qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, domin ta fahimci kalamin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin malama ce ba ƙaramin malama ba, wacce a addini da yawa ya zo mana ta wajenta ne. Shi saka kullum target ɗin 'yan shi'a waɗanda sahabban da suka fi kowaɗanne rawaito hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙoƙari a soke su, a rusa su, a ce ba mutanen kirki ba ne. To kaga kai kuwa ba ka yadda ka karɓi addininka a wajen mutumin banza ba. To shi ya saka zaka ga ba su da wanda ya wuce Nana Aisha, Abu Huraira, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr bin al-As, waɗannan sahabban, Anas bin Malik wanda suka ce ma maƙaryaci ne da makamantansu, su Mu'az bin Jabal, duka manya-manyan sahabbai ɗin na al-mukthiruna bin riwaya, waɗanda su Jabir bin Abdullah, manyan sahabban da suka rawaito da hadisai, sai zama su ake suka, ba ana ƙoƙarin a karya su domin a rusa addini ɗin. To da haka sai ya zama cewa ita ce ta faɗi wannan domin ta fahimci magana annabi sallallahu alaihi wasallam, tahdhiru ummatihi min hadha sane, cewa yana tsawatarwa ne, yana tsoratarwa ne, yana gargaɗin al'ummar shi da kada su kuskura su je su riƙa bauta Allah a wajen kabarin wani, kowaye shi, kowaye shi, duk kirkin shi, duk imanin shi, to ba a yin sallah a makabarta, amma ana zuwa yi ziyara, a yi wa mamata addu'a da kuma fatan kai ma Allah ya sa ka cika da imani lokacin da za a kawo ka wannan makwancin da kowa ko yana so ko baya so sai ya zo wannan wajen. Kanat taf'aluhu al-yahud, to wannan abubuwan sun kasance yahudun nasara suke aikata shi fi quburi anbiya'ihim, wajen kabarurrukan annabawansu su riƙa bauta a wajen. Fa innahu min al-ghuluwi fil anbiya, domin hakan wuce gona da iri ne ga annabawa, domin su annabawa ba sun zo sun ce a bautata musu ba ne, a'a, annabawa sun zo sun ce a bautawa Allah ne. Su jakadu ne, manzanni ne, 'yan saƙo ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala, sun zo su nuna maka yadda Allah yake so ka bauta mai, ba yadda kai ka ga dama ba. Domin bauta Allah subhanahu wata'ala bauta ce wacce take da tsari da dokoki da yi na yi bari na bari. To ba za ka taɓa sanin hakan ba domin baka da alaƙa ta kai tsaye zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Alaƙa ka da annabawan nan ne waɗanda su suke da alaƙa da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar wahayi da ake saukar musu. To shi ya saka ba a bauta musu, su ma bayin Allah ne. Wa min a'zamil wasa'ili ila shirk, kuma soma bauta Allah a kusa da wani kabari, to wannan na daga cikin manya-manyan hanyoyi da suke kai mutum zuwa ga haɗa bauta Allah da wani, wato shirka kenan, wacce in mutum ya mutu yana yi ba shi ba shiga aljanna, ba rahama Allah. Wa min gurbatil islam anna hadha allazi la'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'ilihi, daga cikin abun mamaki wanda ya faru a cikin addinin musulunci, kamar yadda muka faɗa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu aikata irin wannan, tahdhiran li ummatihi, saboda ya gargaɗi al'ummar shi kada su tsinci kanshi a irin wannan gabar, an ya fa'aluhu, akan kada su kuskura su aikata ma'ahu sallallahu alaihi wasallam tare da kabarin shi bayan ya rasu, wa ma'as salihin, haka zalika mutane na ƙwarai bayan Allah na ƙwarai waɗanda su ne jakadu, su ne magada annabawa, waɗanda kake koyan addinin Allah a wajensu, duka ya hana daga cikin min ummati, daga cikin al'ummar shi. Qad fa'alahu al-khalqul kathir, abun mamaki sai gashi an samu masu yi kuma mutane masu yawa, min mutaakhiri hadhihi al-umma, waɗanda suka zo daga ƙarshen wannan al'umma, ga sunan muna ganin su ba adadi. Wa taqaduhu qurbatan min al-qurbat, abu mafi muni suna raya cewa hakan ƙarin neman kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ma'ana idan suka kyautata waɗannan shehunan nasu da waliyan nasu, suka je hubbarin shehu suka roƙa, to waɗannan shehunan da su musu iso zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya zama cewa an karɓe su, wanda hakan ba daidai ba ne, shirka ne, bata ne, kuma fita ne daga addinin musulunci ba tare da mutum ya sani ba. Wa huwa min a'zami sayyi'ati wal munkarat, kuma yin haka yana daga cikin manya-manyan saban Allah da zaka yi da kuma abubuwan kyama da mutum zai yi waɗanda za su ja mai bala'i a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Wa ma sha'aru anna dhalika mahadatun lillahi wa rasuli, kuma abin ƙarin mamaki shine su ba sa jin cewa ma saban Allah suke. In aka yi maganar musulunci suna ganin sun fika gida a musulunci, ma'ana sun fika asali a musulunci, sun fika bauta Allah yadda ya kamata a cikin addinin musulunci. قال القرطبي، إمام القرطبي yake faɗa fi ma'ana hadal hadis, dangane da ma'anar wannan hadisin cewa wa kullu dhalika liqat'i adh-dhari'ati al-mu'addiyati liqat'i adh-dhari'ati al-mu'addiyati ila ibadati man fiha. Hani na yin bautar Allah subhanahu wata'ala a wajen kabarin bayin Allah na ƙwarai, babban sirrin shine kada wannan bautar yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, shaidan ya zo ya raya wa 'yan baya cewa ai na cikin kabarurkan nan ma ana tawassali da su, ana amfana da su, za su yi maka iso zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To a samu a yanke wannan gaba din. Kama kana sababu fi ibadatil asnam, kamar yadda ya faru a baya, sanadiyar da ta sa aka soma bautar gumaka, ta yadda aka yi mutum mutuminsu, duk sanda aka gansu sai a tuna da jajircewarsu da bautarsu ga Allah subhanahu ta'ala, sai mutane 'yan baya suke koyi da su, suna tuna irin yadda suke bautawa Allah subhanahu ta'ala. Da tafiya ta yi tafiya, sai zama cewa shaidan ya zo ya raya musu cewa ai waɗannan su ma za ku yi amfana da su ta hanyar kyautata musu, roƙonsu, neman tallafi ko gudunmawa ko agaji, saboda su bayan Allah ne, kun yadda cewa mutanen kirki ne, kenan wajen Allah suna da fada. Ma'ana sai suka kwatanta fadar Allah subhanahu wata'ala da fadar duniya, cewa ba za ka samu isa zuwa ga fadar duniya ba sai kana da iso, kana da sakatare wanda zai maka hanya ya zama cewa ka isa. Sai suka kwatanta fadar Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala laysa kamislihi shay'un, babu wani abu da yake kwatankwaci da Allah. Allah subhanahu wata'ala alaka shi da bawan shi, shi da shi ne, babu wani a tsakani, la annabi wala wani mala'ika. Sannan ma da shi gaba da cewa idla farqa baina ibadatil qabri wa man fihi wa ibadati sanam. Idan ya zama cewa ana roƙon na kabari, kenan babu bambanci tsakanin wanda ya je yake bautawa gunki da wanda ya je yana neman biyan buƙata a cikin wanda wajen wanda yake kabari. Domin shi wanda yake bautawa gunki, ai gunkin nan na wani mutumin kirki ne wanda ya riga ya rasu, yake neman biyan buƙata a wajen shi. To shi ma kenan na cikin kabarin, ai shi ma yana roƙa ne saboda yana tunanin wannan yana da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala ya biya mai buƙata. Bai san shi na cikin kabarin jajircewa ya ba ya bauta wa Allah subhanahu wataala ya zama mutumin kirki, wanda shi ma zai iya yi. Salloli ne yake yi, kai wasu salloli yake wanda kai ba za ka iya ba, ko neman ilimin ne da yi kai ba za ka iya ba. Domin shi neman ilimi yana da bambanci da neman kuɗi. Kuɗi za ka iya kai ta nema, kai ta nema, baka samu ba, amma ilimi in dai ka je ka zauna, insha Allah za ka samu. Musamman in misali mai magana hadda ne, kana hadda cewa alhamdulillah, an baka hadda cewa dama kuma an baka zaɓi sai ka rubuta, sai zama cewa ka karanta ka samu. Sannan kuma daga baya a bambance, akwai wanda Allah subhanahu ta'ala yake bayarwa ga wanda ya so, wannan kaga tare kuke ta nema ilimin da kuma, amma kuma ya ɗara wannan, ana samu. Amma ba za a ce wai ka tashi baka da shi ba ka zama jahili, kana neman ilimi ya zama cewa kuma an kira ka da jahili, ba zai yiwu ba. So don haka mutum ya kiyayi dukkan abin da zai ɗarso cikin rayuwar shi na abin da ya shafi shirka. Sannan wa ta'ammal qawlallahi ta'ala annabihi Yusuf alaihi salam bin Yaqub alaihi salam. Sannan mala ya ce ka yi duba zuwa ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala dangane da annabin shi Annabi Yusuf bin Yaqub alaihi salam, haithu qala, yayin da yake cewa wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, yake cewa ya bi tafarkin iyayen shi Annabi Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, ba yadda za a yi ya zama cewa mun haɗa bauta Allah subhanahu wata'ala da wani Allah ko da yaya take, min shay, Ko mun karancinta ba zai yiwu ba. Shi Malik ke cewa nakiratun fi siyaqi nafi ta ummu kulle shay. Wannan nakira ne min shay, ba a ce maka wani abu na musamman ba, a'a, ko yaya yake, in dai akwai wani abu da zai karkatar da wani nau'i na bauta zuwa ga wani Allah, to ka nisance shi. Ka gane duk abin da za ka nema, in ka nema wajen Allah subhanahu ta'ala, Allah zai baka, kuma zai baka nan baka san ta wace hanya zai baka ba, domin Allah subhanahu ta'ala yana da hanyoyi ba adadi wanda zai fitar da kai daga kuncin da kake ciki, daga halin da kake ciki. Sannan qauluhu, fada Annabi sallallahu alaihi wasallam, walaula dhalik, ba dan haka ba, ai ma kana yuhadhiru min ittikhadhi qabri an-nabi sallallahu alaihi wasallam masjidan la abraza qabrahu. Mana da ba dan kada mutane suke zuwa wajen kabarin nan ba, suna zuwa aje a dawo, aje a dawo, har ya zama cewa ana bautar wannan kabari din, to da an dan daga kabarin shi. Waja'ala ma quburis sahabati allazina kanat quburahum fil baqi, kuma inda ya so sai a ɗauki kabarin shi ya ce a haɗa shi da sahabban shi waɗanda suke can Albaqi, ya zama cewa an ɗaga kabarinsu. To amma ina, saboda ya san abin da zai iya faruwa, domin duk al'ummar da annabinsu ya rasu, ya sai ya zama cewa mutane yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, an samu jahilai waɗanda za su zo su maye baya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu su zo su maye bayan su, ya zama cewa addinin ma gabaki ɗaya sun canja shi, sun birkita shi. To a al'ummomin baya da yake ba su ne annabawan ƙarshe ba, sai ya zama cewa duk sanda aka jirkita addini sai a turo da wani annabi sai ya sabunta addini, shi ake kira mujaddadi za al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin babu wani annabi bayan shi. A can kuma lokacin su sai a taso da wani annabi ya zo ya sabunta addinin, ko kuma a bashi ma shari'a sukutun sabuwa fil ya ɗora mutane a kanta. Don haka qawluhu ghayra annahu khashiya an yuttakhadha masjidan, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron kada ya zama cewa an riƙe kabarin shi ya zama cewa wajen bautar Allah kamar masallaci. Malai yake cewa min sharhi ruwiya bi fathil kha'i, an rawaito shi da fathar kha'un, yuttakhadha, yani da fathar kha'un, wa dhammiha, a wata riwaya kuma da dhamma, yani yuttakhadha. Fa'ala al-fati, fassarar da ta zo da fataha shine yakunu huwa alladhi khashiya dhalika sallallahu alaihi wasallam, cewa shi ya ji tsoro a karan kashi domin ya san abin da ya faru ga annabawan da suka gabace shi. Wa amarahum an yadfinuhu fil makan alladhi qubida fihi, dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a duk inda ya rasu a nan za a binne shi. Wa kuma a ɗakin aina na Aisha rasu ko a nan aka mai sutura, aka mai kabarin shi. Wa ala riwayatu dhammi, riwaya ko da ta zo da dhamma, yuhtamal an yakuna sahabatuhum allazina khafu an yaqa dhalik min ba'd al-umma, cewa sahabbai su suka ji tsoron abin da ka iya biyo baya, ya zama cewa waɗanda za su zo a bayansu sun riƙe kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen bauta, domin suna da masaniya akan wannan hadisin da ya gaya musu cewa ya tsinewa Yahudu da Nasara sakamakon aika-aikar da suka aikata da kabarurrukan annabawansu. Falam yabrizu qabrahu, da haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su daga kabarin Annabi tsira da mace Allah su kara tabbata a gare shi ba. Me yasa? Khashyata an yaqa dhalika min ba'd al-ummati ghuluwan wa ta'ziman bima abda wa aada min an-nahi wa tahdhiri minhu wa la'n fa'ilihi, ta yadda hakan zai kai ga an wuce gona ga iri wajen kabarin, a zuwa girmama shi, ta inda daga ƙarshe zai kai ga sun yi abin da aka hana, kuma la'anar Allah ta tabbata a gare su. Domin ita wannan rayuwar, kada ka ba wa mutum ƙofar da har za ta kai ga ya saba maka, balle daga baya ka zo ka ɗauki hukunci a kan shi. In akwai adalci na duniya, kai ƙoƙari ƙofar da mutum zai saba maka ma ko zai maka laifi ku ji haushin juna, ka toshe ta, kar ma ta faru. Ba sai ka ba shi dama ba ƙofar da zai iya cutar ka ko zai iya maka ba daidai ba, yayi laifin kuma ka zo ka ce ka kama shi ka mai laifi, kamar hukumomin Najeriya. Wannan shine zahirin, ba so ake kai laifin a kama ka ba, wai so ake kakkai laifin ba. Saboda misali akan abin da ya shafi hanya da makamantansu, misali a cikin birane da makamantansu akwai sauƙin wannan abubuwa, amma akwai abin da ya shafi gefe da ƙauyuka da makamantansu, laɓewa ma ake yi wallahi. Kana yin laifin carab za ka ga mutum ya dira a kanka ya ce ya kama ka.
Da makamantansu. To kaga haka ba haka ake yi ba. Asalin kakka buɗe wa mutum ƙofar da zai yi laifin ma, balle in yayi ka zo ka ce ka yi laifin. To shi ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda bil mu'minina ra'ufur rahim, ya kasance mai tausayi ne kuma mai jin kai ga al'ummar shi gabaki ɗaya, sai ya sa aka hana wannan. Na haka Imam al-Qurtubi yake ƙarin haske, yake cewa lihada balagal muslimuna fi saddi dhariyati fi qabri nabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan yasa musulmai suke ƙoƙarin dakatar, datse, katse duk wata hanya da za ta kai ga an so maka bautar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka fa'a'alau hitana turbatihi, sai zama cewa fa'a'alau, sai suka daga hitana turbatihi, gefen katangar da take kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zama cewa an daga ta. Wasaddul madakhila ilaiha, kuma duk inda zaka iya kutsa kai ka isa zuwa ga kabarin ma ya zama cewa an tattare wajen. Waja'aluha muhdiqatan bi qabrihi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka sanya abun kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa khafu an yuttakhadha mawdi'a qabrihi qiblatan, kuma sai aka ji tsoron kada ya zama cewa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam an riƙe shi ya zama alƙibla, domin wani in ya kabarin sai ya sa shi a gaban shi, yana jin cewa yau wata sallah yake yi ta musamman, domin ga shi ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe sai ya zo ya wuce gona jari, kamar yadda muka faɗa a baya, akwai wanda in ya zo zai yi sallah a wajen kabarin wani shehi ko wani wali, to natsuwar shi da tattaro hankalin shi da abubuwan da zai roƙa ya fi wanda zai yi a kabari a masallaci. To kaga an samu matsala, domin yana jin cewa wannan kabarin akwai wani falala ta musamman, wani ƙarin kusanci na musamman, wanda da ƙarshe abin da ake jin tsoro kenan a kai ya faru. Na haka sun makafu an yi takaza mawdi'a qabrihi qiblatan idza kana mustaqbil al-musallin, ta yadda aka ji tsoron kada ya zama cewa an mai da shi alƙibla idan yana gaban masallata. Fatusuwira as-salatu ilaihi bi suratil ibada, ta yadda za a yi sallar ana jin cewa akwai wata falala ta musamman sakamakon wannan kabari din. Fa banau jidarain, sai aka gini har guda biyu, min rukunayil qabr shimaliyain, ta ɓangaren kabarin ta ɓangaren dama. Wa harrafuhuma, kuma aka karkata ginin kan ma ka ji cewa yana kallon alƙibla, ta yadda za a yi diverting ɗin hankalinka kan ma ka ji cewa kana kallon wannan kabari ɗin. Ala zawiyatin muthallatha, yadda aka yi shape ɗin shi ya zama triangle, min nahiyati shimal, ta ɓangaren dama, hatta la yatamakkan ahadun min istiqlali qabrihi, intaha, ta yadda har mutum ba zai ba da ƙarfin shi baki ɗaya wannan kabarin ba. Wanda ya je ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk zai gane abin da ake nufi. Qauluhu, faɗin Imam Muslim wali Muslim, an Jundub bin Abdullah, daga Jundub bin Abdullah qala, yake cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, naje Annabi tsira da mace Allah su kara tabbata a gare shi, qabla an yamuta bi khamsin, kafin ya rasu da kwana 5 ko shekara 5 ne, kwana 5 ya fi fitowa, Allahu alam. Wa huwa yaqul, yana faɗin cewa inni abra'u ila Allah an yakuna li minkum khalil, inni abra'u ila Allah an yakuna li minkum khalil, ma'ana na barranta da Allah ya zama cewa ina da baɗaɗayi a cikinku. Fa inna Allah, domin shi Allah, qad ittakhadhani khalilan, ya riƙe ni badaɗayi, ma'ana masoyi na ƙololuwa. Shi badaɗayi ya fi ƙarfin masoyi, masoyi ne da ƙari. Kamar takhadha Ibrahima khalila, kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim khalil. Shi saka zaka ga akwai Ibrahim al-Mu'azzam ko akwai kuma Ibrahim al-Khalil. Ibrahim al-Mu'azzam shine laqab, al-Mu'azzam shine laqabi na ɗan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalil kuma shine na annabin Allah Ibrahim alaihi salam. Sana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan, da a ce zan riƙi wani badaɗayi a cikin al'ummata, masoyi na ƙudda ƙudda cikin al'ummata, lattakhastu Ababakrin khalila, da na riƙe abokina Abubakar Siddiq ya zama badaɗayi, wanda 'yan Shi'a suka tsana da shi da matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda inda mutum ba annabi ba ne, ba mursali ba, bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kai Abubakar daraja ba. Ala wa inna Man kana qablakum, ya ce ku saurara ku ji, waɗanda suka zo kafin ku daga al'ummomi, kanu yattakhizuna qubur anbiya'ihim masajid, sun kasance suna riƙar kabarurrukan annabawansu wajen ibada, mana masallatai. Ala, ku saurara, fala yattakhizul qubura masajida, kada wanda ya kuskure ya riƙe kabarurruka masallatai ana bauta a wajen. Fa inni, domin ni wallahi, fa inni anhaakum an dhalik, ina hanunku akan haka, domin kada gobe alkiyama ka zo ka ce annabi ne ya sa ka ko shi ya haska maka hakan da komai, to gashi baro baro ya gaya maka na hane ku. To gobe alkiyama baka da dalilin da zaka je ka ce ka je ka bauta wa kabarin annabi, balle kuma ka je ka ce ka bauta wa kabarin wani shehi. Qauluhu, zayin wannan magana shine kwana 5 kafin mutuwar shi. Qauluhu, faɗin wanda Imam Muslim da ya rawaito wannan hadisi, ai Ibn Sufyan al-Bajali, wa yunsabu ila jaddihi. Ibn Sufyan al-Bajali shine ya rawaito, wa yunsabu ila jaddihi, kuma ana danganta hakan ga kakan shi, sahabiyyun mashhur, sahabi ne babban sahabi, yani an Jundub bin Abdullah bin Sufyan al-Bajali, wanda shi Sufyan al-Bajali kaka ne ga Jundub bin Abdullah, kuma babban sahabi ne wanda ko a hadisai da ka so makaranta Arba'unan Nawawi zaka je ana ambatan shi, duk da cewa wancan Jundub bin Junada ne, wannan kuma Jundub bin Abdullah. Mata ba da 60, ya mutu bayan shekara 60 na hijira ko kuma bayan shekarun shi. Qauluhu inni abra'u ila Allah an yakuna li minkum khalilan, ma'ana na barranta zuwa ga Allah ya zama cewa ina da khalili a cikin ku, ai amtani'u amma la yajuzu an af'alahu, ma'ana ya nesanta kanshi dangane da abin da bai kamata ya aikata ba, domin ya riga ya Allah subhanahu ta'ala ya riƙe shi badaɗayi, don haka bayan da za a iya zama cewa ya riƙe wani kuma. Wal khullatu, malai ke cewa fawqal mahabba, khulla ita tana saman mahabba, na ma'ana soyayya ce da ƙari. Wal khalilu, shi kuma khalil huwa al mahbubu ghayat al hub, shine wanda ka riƙe shi masoyi ƙololuwa, ba wai ba wanda kawai ka ce kana son shi ba ne. Kamar misali a cikin hadisi ingantacce, idan ka ga mutum kana son shi sakamakon wani abu da yake yi musamman na bauta Allah subhanahu wataala, kullum yana lazimtar masallaci, dukkan wajen bauta Allah yana nan, wajen biyayya da makamantansu duka yana nan, sai ya zama cewa yana burge ka. To a addinin musulunci ka je ka same shi ka ce wane ina son ka saboda Allah, to ai kaga wannan kana son shi. So amma ita hulla da ƙari sakamakon zamantakewa, cuɗannu in cuɗe ka, abokin rayuwa yau da gobe, to shi yake kira da alkhalil. Naka mushtaqun min al-khulla bi fatil kha wa hiya takhallul al-mawad fil qalb, ta yadda soyayyar da taka da tashi ta riga ta cakuɗa a cikin zuciya, ta zama kun riga kun zama ɗaya. Kama qala sha'ir, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa qad takhallalat maslakur ruhi minni, ma'ana hanyar da raina da zuciyata ta kama ya riga ya cakuɗa da ni. Wa bidha summiyal khalilu khalila, da wannan ne ake kiran khalil, ake kiran shi da khalila. Ma'ana aslan soyayyar ta riga ta dame, ta riga ta zama guda ɗaya. Wannan kenan sabanin almahabba. Hada huwa sahihu fi ma'anahu, kuma wannan shine hakikanin ma'anar cewa hulla tana saman mahabba, soyayyar da zaka yi wa mutum ta ƙololuwa. Kama zakarau Shekul Islam wa Ibn al-Qayyim wa Ibn Kathir wa ghairihim, kamar yadda manyan malaman nan suka ambata, Shekul Islam da Ibn al-Qayyim da Ibn Kathir, Allah ya ƙara kai rahama zuwa gare su. Imam al-Qurtubi yake cewa innama kana dhalika wa innama kana dhalika li'anna qalbahu sallallahu alaihi wa sallam qad imtala min mahabbati Allah wa ta'zimihi. Ya faɗi haka ne cewa ba zai iya sake riƙan wani a matsayin badaɗayi ba, domin zuciyar shi ta riƙa ta cike da mene? Min mahabbatillah, da san Allah subhanahu wataala, wa ta'zimihi, da kuma girmama shi, wa ma'arifatihi, da kuma sanin shi. Fala yasa'u kullatu ghairihi, ba zai iya sake cewa wani kuma ka zo kai ma zan shigar da kai ba. Ka cika wa mutum kofi da ruwa, taib, kuma Wani shi ma yana so a karɓi nashi, to in ka karɓa ina zaka zuba? Baka da inda zaka zuba, zaka mai asara ne, sai ka ce kawai ban da waje. Kamar mutum ka zo zaka accommodating nashi ne, zaka karɓe shi a masauki, kuma baka da masaukin. So kaga in ya zo ya zai yi? Sai dai kai ta zazzare da kuma baka da wani waje, wajen guda ɗaya ne, shi kaɗai ne. To kaga maganin kar a yi ka a fara, sai ka ce babu waje ko. Tayyib, qawluhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah qad ittakhadhani khalila, cewa Allah subhanahu wataala ya riƙe ni a matsayin badadayi. Fihi bayanu anna al-khullata fawqa al-mahabba. Wannan yana ƙarin bayani, yana ƙarin haske akan cewa al-khulla fawqa al-mahabba, yani tana saman hulla badaɗayi, karki mutum badaɗayi ya fi karke shi a matsayin masoyi. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa wa amma ma yadhunnuhu ba'd al-mughalitin, amma fahimtar da wasu waɗanda suke cakuɗa al'amura suka yi na cewa annal mahabbata akmal min al-khulla, cewa soyayya tana gaba da badadaka, menene, ka riƙi mutum badaɗayi. Wannan Ibrahim Khalilullah, kuma cewa Annabi Ibrahim badaɗayi ne ga Allah, wa Muhammad Habibullah, cewa Annabi Muhammad masoyin Allah ne. Su haka suka raba abin, cewa wannan Khalilullahi Annabi Ibrahim, shi kuma wannan Habibullahi. Suka ce to wai mahabba tana saman kulla. Ya ce wannan ba haka ba ne, wannan famin jahalihim, wannan rashin sanin su ne yasa suka faɗi haka. Fa innal mahabbata amma, domin soyayya ta game komai da komai, daga ƙarshe kowa kana son shi a ciki, amma wannan special soyayya ce kake mai. Wal kullatu khassa, kulla kuma ta musamman ce. Wa hiya nihayatul mahabba, ita ce kololuwar soyayya, domin zaka ji kana son wannan, kana son wannan, kana son wannan. Kamar matan mutum ne, ba yadda za a iya daidaita soyayyar da yake musu, dukansu yana son su, amma kuma akwai wanda ya ji ya fi so wani, ko a cikin 'ya'yan shi ne ma, ga su dukansu yana son su, amma kuma zai ji ga wannan ya fi son shi, wataƙila saboda wani dalili, wataƙila ya fi mai biyayya, wataƙila ya fi zuwa gaishe shi, wataƙila ya fi jin maganar shi da makamantansu. Akwai dalili da yake kawo hakan. Waqad akhbara an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma hakika Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa annallaha, hakika Allah, qad ittakhadahu khalilan, Allah ya riƙe shi badadayi. Wa nafa an yakuna lahu khalil ghayra rabbih, kuma ya kore ya zama cewa yana da wani badadayi bayan ubangijin shi. Ma ikhbarihi bi hubbihi li Aisha, duk da cewa ya faɗa wa Nana Aisha cewa ita ya fi so ko a cikin mataye, ita ya fi so a cikin mazaje, kuma wa ya fi so? Babanta. To ka gani kenan badaɗayin da ya riƙe Allah yana sama da soyayyan nan. Wali abiha, da kuma mahaifinta. Wali Umar bin al-Khattab, kuma haka zalika ya ce wa Umar bin al-Khattab shi ma yana son shi. Wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh bin Jabal, wa ghairihim radiyallahu anhu, da waɗansu su Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya faɗa musu cewa yana son su. Wa aidan, haka zalika, fa inna Allah yuhibbu at-tawwabina, Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu yawan tuba. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu yawan tsarkaka daga zunubansu, suke neman Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu a matsayinsu na waɗanda ba masumai ba. Duk sanda kai laifi, kai ƙoƙarin Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka, domin in kana ta tafiya da zunubi, kayi ɗaya, kayi ɗaya, kayi ɗaya, duk sanda mutum ya laifi ɗigo ake wa zuciyar shi sakamakon wannan zunubi ɗin da ya yi. Idan ya nemi yafiya, sai Allah subhanahu ta'ala ya sa a goge. Dama kuma masu rubutawan su ne mala'ikan da yake damanka da wanda yake hagunka. Raqibun Atid sifa ce, ba sunan su ba ne. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqibun atid sifan su ne. Raqib ko yaushe yana ganin abin da ake yi, yana monitoring abin da ake yi. Atid kuma yana nan constant, baya kaucewa, balle ka ce ya maka sharri baya nan, absent da makamantansu. To yana nan, na dama haka yake, na hagu ma haka yake. Kuma shugaba na daman shine shugaba, kuma shi yake rubuta lada, na hagu shine yake rubuta zunubi. Kana aikin lada ba neman permission za a rubuta, amma in zunubi ne, shi na hagun sai ya nemi izini cewa a rubuta, ya ce dakata, wala Allah zai nemi tuba zuwa ga Allah yadda ba sai an rubuta ba. Haka za a baka dama, ana fatan za ka yafe, za ka nemi yafiya. Idan ka nema shi kenan ba za a rubuta ba. Shi na daman kana yin aikin lada guda ɗaya, 10 za a sa maka aƙalla kenan, gwargwadon niyyarka, gwargwadon wacce irin ciyarwa ka yi.
Amma idan har ya zama cewa ma ciyarwar ta kai fi sabilillahi ne wajen ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wataala, za ta kai har mene? Har zuwa 700 zuwa sama ko? Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Amma shi ko zunubi sai ka in za a rubuta din ma ƙwaya ɗaya tak ake rubutawa. Shi ma an rubuta shi in ka tuba za a sake gogewa. Amma mutum saboda Allah alam rashin rabo ne, a'a taurin kai ne, tsabar nisa zuwa ga Allah ne, sai ka ga mutum har yayi abin da za a kai shi wuta. To idan mutum baya neman gafaran nan, shine aka yi ta wannan digon sai ya zama ya kai matakin kallabal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ma'ana zuciya ta riga ta yi tsatsa, ba sa jin kira dangane da saban da suke yi, balle in an kira su su dawo zuwa ga Allah ya yafe musu, su nemi yafiyar Allah. Allah ka ba mu ikon tuba kafin mu koma zuwa gare ka. Na haka wa yuhibbu sabirin, kuma Allah subhanahu ta'ala yana son masu haƙuri, saboda tsananin san su da yake yi har ya zama cewa ladan da zai ba masu haƙuri bai da iyaka. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu ta'ala yana ba da ladan, yana cika ladan. Kun ga da ba bayarwa ma aka ce ba, inna ma yuwaffa sabiruna, Allah yana cika ladan masu haƙuri ba tare da iyaka ba. So amma kuma ka gane cewa haƙuri ba ana so ka yi haƙuri ne wanda babu gunaguni a ciki, babu dama an ƙarfin ka bayar da za ka yi, a'a babu gashi nan dai mai ƙorafi da komai. A'a, ka yi haƙuri tsakaninka da Allah, kuma kana neman Allah subhanahu ta'ala ya baka ladanka, saboda in ka yi hakan za ka samu lada wanda babu iyaka. Kuma in dai ka ji musamman an ce maka ka yi haƙuri, to tabbas an cuce ka ne. Ba dama in aka ce ka yi haƙuri an cuce ka ne, domin haƙuri yana nan kala-kala. Akwai haƙuri wanda za ka yi wajen me yake da suna an cuce ka. Akwai haƙuri wanda za ka yi shi in ka yi shi maslaha ne gare ka, shine ka yi haƙuri wajen bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi salamun salamun, duniyan nan ba madawwama ba ce. Ka yi wacce idan kana bauta Allah yau da gobe, yau da gobe zai zama ya zama maka jiki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, duk sanda suka shiga cikin wani yanayi, wani hayaniya, ka sai ya ce arhina biha ya Bilal, sallah mana a yi sallah a samu natsuwa. To yanzu zaka ga in ka saba da bauta Allah subhanahu wataala, idan baka yi ba baka taɓa samun natsuwa ba. Yanzu kamar sallah, in baka yi sallah ba ba ka taɓa samun natsuwa ba, sai ka ji ka kai ba mai lafiya ba, ba mara lafiya ba, amma kana yi sai ka ji masha Allah ka sake samun natsuwa. Haka zalika wanda ya saba da azumi musamman na nafila, zaka ga musamman masu Litinin da Alhamis, wani ko ya yi suhur ko bai suhur ba, ranar jikin an riga kamar an yi programming din shi ma, kawai ranar kawai yana azumi, yana azumi, shikenan ya zama jikin shi. So haka idan kana yin haƙuri, kana haƙuri, sai ya zama ya zama jikinka, domin haƙuri bai da daɗi, amma in ka saba da shi kuma yin wannan sai ya zama maka jiki. Wani malamin yake faɗa mana kamar abin da misali bauta Allah kana yi, kana yi, in ta zama maka jiki sai ta zama kwatankwacin mutumin da yake cin gauta ne. Gauta me ɗanɗanon shi? Ɗaci. Shi kuma ɗaci dama a ɗabi'ance ai test ɗin babu daɗi. So amma kuma akwai matakin da idan baka ci wannan ɗacin ba baka samun natsuwa. Kamar mai cin goro ko, shi ma goro ai ɗaci ne da goro, amma sai ka ji wani yana ci goro yana ce ma wai zaƙi ne da shi ko garɗi ne da shi, wanda shi wanda baya ci ba zai fahimci wannan ba. So haka daɗin bauta Allah subhanahu wataala yake. Gashi kamar aiki ne mai wahala da komai, amma in ka saba sai ya zama maka jiki, kuma sai kai ta samun albarka, kana samun ɗaukaka, kana samun yarda Allah. Duk wani kunci da takuri da ake sai kaga kana ta tafiya salamun salamun, baka samun takuri, baka samun matsaloli. Wannan kenan. Don haka yana son masu haƙuri. Wa kullatu khasatun bil khalilaini, amma waɗanda ya riƙa suka zama badaɗayen shi guda biyu ne, Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Muhammad alaihi sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu, faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau kuntum muttakidan min ummati khalilan, da zan riki wani badaɗayi a cikin al'ummata, lattakhastu Aba Bakrin khalila, da na riƙi Abubakar Siddiq khalilan. Ai a wannan gabar fihi bayan, akwai bayani cewa anna Siddiq afdalus sahaba. A fili ya fito cewa Abubakar Siddiq ya fi kowa a cikin sahabbai, domin ya ce inda zai riƙi wani, ma'ana soyayyar ya ce yana son wani, yana son wani, yana son wani. To amma ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya fifita soyayyar Abubakar Siddiq akan sauran soyayyar da yake yi wa kowa. So amma an riga ƙofar ta riga ta kulle. To kaga ne yana nuna maka Abubakar Siddiq ya fi kowa A cikin sahabban shi, a cikin al'ummar shi ma baki ɗaya. Sannan wafihi, a wannan gabar akwai arradu ala rafida, raddi ga arrafida, baƙaƙen 'yan Shi'a, wa alal jahmiya, da jahmiyawa, wa huma sharru ahlul biɗa, suna da daga cikin mafi munin 'yan biɗa. Wa akhrajahum ba'd salaf min 72 فرقة، min 72 firqa, ta yadda magabata wasu sun sanya su daga cikin waɗannan mana ƙungiyoyi halakakku waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansu. Wa bi sababin rafida, kuma ta saboda waɗannan miyagun 'yan Shi'a ne waɗanda lokacin da suka gayyaci Zaid bin Ali, daga cikin jikokin Zaid bin Ali bin Hassan bin Hussein, jikan Imam Ali, lokacin da suka gayyace shi cewa za su mai mubaya'a a can ƙasar Iraki, suka ce za su mai mubaya'a. Da ya taho za su mai mubaya'a, sai suka ce amma kafin mu maka mubaya'a sai ka faɗa mana me ra'ayinka akan waɗannan tsofi guda biyu, dattijai guda biyu. Yana nufin, suna nufin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Sai ya ce radiyallahu anhu radu an, ya ce mutane ne, sahabban Annabi ne, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Suka ce to wallahi in dai haka ne sai ya tsine musu kafin su yi mai mubaya'a. Sai ce in dai haka ne na ƙi ku, ma'ana suka ce min ƙi ka, suka ce rafadnaka, min ƙi ka. Sai ce wa antum rafida, shi ya sa musu wannan sunan, ya ce ku ne ku rafida. Su daga nan ya janye ya bar su, kuma su ne mazabin Zaidiya suke bin mazabin shi, waɗanda su ba sa tsinewa Imam Ali, Imam Abubakar Siddiq da Umar bin Khattab, amma su suna ganin cewa khalifanci ba Annabi sallam Imam Ali shi ya fi cancanta, domin shi yana daga cikin Ahlul Baiti, wanda yawancin su ma daga baya suna shiga suna zama Ahlus Sunna, ma'ana mazhabi na Ahlus Sunna, waɗanda kuma jahilansu aka yi amfani da su a ja su ɓangaren Shi'a, kamar da ta faruwa a ƙasar Yaman, aka yi amfani da jahilcin da talaucin su, a Iran ta gayyata su ta mai da su 'yan Shi'a Isna Ashariya, waɗannan Rafida ɗin. Na haka wa bisababin rafida ta hasada shirku wa ibadatul qubur, 'yan Shi'a waɗanda su ne suka ƙyanƙyashi irin waɗannan miyagun 'yan ɗariƙo ɗin, da su suka ƙyanƙyashe su, ya zama cewa an samu bautar, aka samu shirka da bautar kabarurruka. Wa hum awwal man bana buniya alaiha almasajid, kuma su suka soma gini a masallatai a jikin kabarurruka, wanda har yanzu ga tafi can su Karbala da makamantansu bautar kabarurruka suke, suna musu dawafi da makamantansu. قال المصنف رحمه الله تعالى وهو كما قال بلا ريب، كما يدى يفعل. Haka lokaci yayi. Wa fihi, kuma wannan gabar, isharatun ila khilafati Abi Bakr, ana akwai haskawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi na khilafancin Abubakar Siddiq, lianna man kanat mahabbatuhu li shakhsin ashaddu kana aula bihi min ghairihi, domin idan ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son shi, kuma dama abokin shi ne, duk gwagwarmayar rayuwa tare aka ta yi, to kaga shi ya fi cancanta ya zama cewa ya zama khalifa. Wa qad istakhlafahu fi salati bin nas, kuma tun yana raye ma ya sanya shi ya jagoranci mutane su yi sallah. Wa ghadiba sallallahu alaihi wasallam lamma qila yusalla bihim Umar, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata lokacin da mutane suka ce Umar bin Khattab ya sallah bayan ga Abubakar yana nan. Wa dhalika fi maradihi allazi tuwfiya fihi, kuma hakan ya faru ne lokacin da ya yi rashin lafiyar da ya rasu a cikin shi. Sannan ƙarin haske, Abubakar Siddiq yana daga cikin waɗanda alkuniyarsu ta shahara ta ɓoye ma sunansu, kamar Abu Huraira shi ma yana daga cikin waɗanda alkuniyarsu ta shahara ta ɓoye sunansu. Ta mai suna Abubakar Siddiq? Eh? Abubakar Siddiq Abdullahi bin Abi Quhafa sunan shi kenan. Shi ma Abu Quhafan baban shi ya shahara da alkuniyar shi Abu Quhafa, wanda sunan shi Uthman. Naka wasu ma Abi Bakrin, suna Abubakar Abdullahi bin Amir bin Ka'ab bin Sa'ad bin Tamim bin Murra. Ina ga mu dakata a nan saboda yanayin lokaci.
Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala muke roƙo ya haɗa mu cikin ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya fi mu.
Wannan bawan Allah yana bara a sa ɗan abokin shi addu'a, yau an ɗauke shi a Abuja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɗan abokin shi a Abuja aka ɗauke.
Inna lillahi. A hanya ko a cikin gari?
Ina jin ko a cikin gari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah subhanahu wataala muke roƙo abin da muka faɗa daidai haɗa mu cikin ladan, wanda muke kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Ga ɗan uwanmu, ɗan uwan abokin shi yau yake yanzu yake faɗa cewa miyagun mutanen nan sun ɗauke shi a can Abuja, ba ma kan hanyar Abuja ba, a can Abuja. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya bayyana shi. Mutane da dama kowa akwai bukatun shi na alkhairi, Allah subhanahu wataala muke roƙo ya biya mana bukatunmu na alkhairi ga baki ɗaya. Akwai marasa lafiya cikin mu masu jinya, wasu suna tafiya da jinya, Allah subhanahu wataala ka ba su lafiya. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyahum. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyahum. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyahum. Akwai waɗanda suka rasu a cikin mu daban-daban daban, Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama, ya kai haske kabarin su. In ta mu ta zo, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da kyau da imani. Akwai jagororin wannan masallaci, Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da digadigansu akan ayyuka na alkhairi, ka sanya albarka a cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. Masallatan wannan masallaci, mutanen wannan anguwa, Allah subhanahu wataala ƙara sanya albarka a cikin zuriya gabaki ɗaya, a cikin gidajenmu, a cikin matayenmu gabaki ɗaya. Mutanen wannan gari, Allah subhanahu wataala ka ƙara sanya albarka a wannan gari, ka ƙara tabbatar da tsaro a wannan gari, ka ƙara tabbatar da tsaro a ƙasarmu Najeriya, ka ƙara tabbatar da tsaro a dukkan ƙasashe na musulmai gabaki ɗaya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.